Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 19. Ta shigo ita ma da murmushinta a fuskarta, ta ce, "Babu ruwana da ke ai. Ni na yi fushi da ke. Yarinya ne ki kira ni a waya ma ba za ki kira ni ba? Sau nawa ina cewa a gaya miki ki kira ni?" Ta faɗa da faɗa, amma kuma fuskarta da murmushi. Na zauna a kusa da ita bayan ta zauna ita ma. Na ce, "Ba da lafiya ne Hajiya, ki yi haƙuri." Ta ce, "Gashi nan kuwa idi kira mai kin kuɗi sai idanuwa kamar mujiya." Ina jin Mustapha yana dariya ta ci gaba. "Aka ce min kuma an ɗaura miki aure. Saurayta tana ta faɗa wai kin ce ba kya son Mustapha, ba za ki aure shi ba. Ni kuma ban ga laifinki ba, yarinya. To wai zai auri wannan abu kamar lagwani? Kai, anya ma ko kana cin abinci? Mutum sai tsaho babu kumari kamar busasshen rake? Ni kam ko kyauta aka bani wannan a matsayin miji ba zan karɓa ba." Ya sunkuyo kusa da mu ya ce, "Auren ai ba kokowa ba ne Hajiya. Kuma ƙiba ko rashin shi ba shi yake nuna mazantaka ba." Hajiya ta rabka salati ya sauri ya miƙe yayi waje. Momi ta juya da sauri. "Me yace? Me yayi?" Hajiya ta maimaita mata abin da ya ce. Momi ta zauna akan gado. "Ya Rasulullah, ka kawo min agaji. Wannan yaran suna so su kai ni lahira." Ni dai ban ce komai ba, dan ni Mustapha da na sani zai faɗa abin da ya fi wannan nauyi. Hajiya ta jima tare da ni a lokacin da ji suna maganar Safina da Momi. Na kuma fahimci Safina still tana gida. Momi ta ce bata gama yanke shawara akan ta ba tukunna. Washe gari dakta ya ce zai sallame mu ni da Daddy baki ɗaya. Amma still ya ce in ci gaba da kwanciya ina hutawa kuma ina cin abinci sosai. Kafin ya rubuta mana sallaman ne wasu bakin suka sake zuwa duba ni. Umma mahaifiyar Muktar tare da ƙanwarsa Salima. Mustapha ne ya shigo da su, su ma lokacin sun tarar da Momi a gurina. Suka zazzauna akan kujerar da suke ɗakin. Suka gaisa da Momi. Sai dai kallo ɗaya ne wa fuskar Umma na ji gabana ya faɗi. Wannan ba fuskar Umman da na sani ba ce ba. Umman da kusan ita ce uwa ta uku a gare ni. Daga Momi a gurina sai ita. Tunda an taji ba haɗuwa muke yi ba, sai mu shekaru ba mu ga juna ba. Na sako daga kan gadon da nake, na durƙusa har ƙasa na gaishe ta. Ta yi min irin amsawar da ni da nake kusa da ita ma ban ji ba, ballantana sauran mutanen da suke ɗakin. Momi ta yi murmushi. "Fiya tana gaishe ki, baki ji ba Maman Salim?" Ta juyo tana kallo na tace, "Na ji ta mana, na amsa mata ma. Ko baki ji na amsa miki ba?" Ta tambaye ni. Ban ba ta amsa ba sai na sunkuyar da kaina kawai ina jin kamar zan yi kuka. Salima ta yi min sannu, na juya gurinta na amsa maka gaisa. Sai ga Muktar ya shigo, hannayensa riƙe da ledoji manya. Ya zo ya ajiye su a gaban Umma, sannan ya gaishe da Momi. Ta ɗauke masa kai ita ma ta amsa masa a ciki. Sai ya ce da Umma, "Yanzu Abba yake gaya min kun ta wannan shine na biyo bayan ku. Sai na kun manta wannan saƙon a mota, shine na shigo muku da shi." Ta harare shi sannan ta yi tsaki ta ce, "Ni ban manta komai ba, babu abin da na zo da shi. Kai dai kawai tunda ka siyo kayanka za ka kawo mata shikenan, sai ka bata ai. Matarka ce babu mai hana ka, amma kar ka saka ni a ciki. Rasa kunya beran tanka." Sai kuma ta miƙe. "To, Allah ya ba da lafiya." Mumi ta ce, "Amin, mun gode." Tafi da Salima tana biye da ita a baya. Muktar ya ci gaba da zama. Daga alama ya ɗauka Mumi za ta je ta raka ta hanya. Ganin ba ta da niyyar tashi sai ya miƙe shi ma. "Ina waya ke?" Ya tambaye ni. Ban kalle shi wani buɗe hannaye na alama oho, ina manta ma ina da waya. Ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Ban san baki da lafiya ba, babu wanda ya gaya min baki da lafiya. Ni ya kamata a ce in riga kowa sani, ni ya kamata in kasance tare da ke." Fahimtar cewa rigima yake son tayarwa sai na ɗauko kaina na ce masa, "In an jima za a sallame ni, na warke ma, ka je ka raka su Umma." Kamar ba zai fita ba kuma sai ya fita ɗin. Yana fita Momi ta bayansa da harara. Sannan ta ce, "Wacce matar ta san maganan nan. Kin ga abin da kika jawo kanki kofiya? Kin fara gani ko? To wannan so mun taɓa ne. Ita wannan yanzu ita kika zaɓa a matsayin surukarki? Ita za ta zama kakar ƴaƴanki?" Ban ce komai ba, ina ta jujjuya hannuna, sai kuma cewa ta yi, "Shegiyar mata mai kama da muciya." Mustapha ya fara dariya sai ta nuna masa hanyar waje. "Fita ka bani guri, mara kunya fitsararre." Na ɗauka Muktar zai dawo su yi rigima da Mustapha, amma bai dawo ba. Daga alama ya bi su Umma sun wuce. Har aka zo aka bani takardar sallama, dama already an kwashe duk kayan mu an tafi da su gida. Mummy ta tafi gurin Daddy, ni kuma ina haɗa mana abubuwan da suka rage mana. Sai dai Mustapha ya shigo ɗakin da nake, ni juyo ina kallon sa, shi ma yana tsaye a bakin ƙofa yana kallo na. Sai na ce, "Ba ta nan, ta fita." Ya ƙarasa shigowa tare da rufe ƙofa, ya murɗa ɗin jiki. Ni baya da sauri ina neman makamin da zan iya kare kaina da shi. Idanuna suka sauka akan ya ƙaramar wukar da aka yanka fruit da ita ɗazu. Na ɗauka da sauri ina nuna shi da ita. "Get out!" Na faɗa ina zazzaro idanu. "Ka fita ko in cika alƙawarin da na ɗaukan maka. Duk lokacin da ka ƙara ɗora ƙazaman hannayenka a jikina, lokacin za ka rasa hannaye." Ya gida da jikin ƙofar tare da saka hannayensa a cikin aljihunsa. "Na sani, na tuna. Tabbas na tuna abin da kika ce, da alƙawarin da kika yi. Ba zan ƙara taɓa ki ba. Magana kawai na zo mi."
Na ci gaba da nuna shi da wukar ina jin zuciyata a bushe. Ba na son yin wata magana da kai har sai na sami shaida. Now get out tun kafin haƙa maka a jikinka da wannan wukar. Ya ci gaba da tsayuwa a gurin yana kallo na kamar bai ji abin da na ce ba. Zuciyata ta fara tafasa. Bai yi tsammanin cewa zan iya aikata masa wani abin ba. Na fara takawa zuwa inda yake, still da wukar a hannuna. Da gaske nake yi, ka fita ko kuma a fitar da gawarka. Ya ɗaga hannu, Okay, zan fita. Amma still ina so mu yi magana. Maybe in kin ƙara hucewa. Allah ya sani ina iya bakin ƙoƙari na in ga mun shirya, kin ki. Na yi kuskure, amma na san babu wanda ya fi ƙarfin kuskure, hakki ma. Ya ƙarasa magana yana murmushi, sannan ya murɗa key ɗin ƙofar ya buɗe. Har zai fita kuma sai ya juyo yana kallo na ya ce, "Aƙalla dai ni nawa mistake ɗin bai fito duniya ta gan shi ba. Naki kuma rai da shi ma. Yana nan har sai kowa ya gan shi." Ya sauri ya ƙarasa fita ya rufe ƙofar. Na jefar da wukar sannan na zauna a bakin gado. Ina kallon bangon ɗakin a makance. Allah kaɗai ya san iya tsanar da na yi wa Mustapha. Maybe shi ya saka bai kaddara zai zama mijina ba. Dan da ya zama da tabbas za a iya rasa ɗaya daga cikin mu. Amma kuma yanzu damuwa ta ba akan Mustapha bane ba. Tunda issue ɗin aurensa ya riga ya wuce. Yanzu akan Muktar ne. Muktar ɗin da na zaɓa da kaina a matsayin miji. Ba na son sa amma ina ganin girman sa. Sai dai yanzu bayan abin da ya mara nan da daddare, da yawa daga cikin girman da nake bashi ya gushe daga zuciyata. Amma kuma mijina ne. Ba haramun bane dan yayin yunƙurin kisan ɗina a musulunci. Amma lokacin da yayi haka da yanayin da nake ciki shine ba daidai ba. Sai dai kamar yadda Mummy ta faɗa, ni na zaɓa kayana, kuma dole in jure duk ƙalubalen da zaɓin nawa ya jawo min. Ina nan a zaune Mummy ta shigo, ta ce an fita da Daddy, in taso mu tafi. Na miƙe na ɗauki ƙaramin jakar da take gabana na fita. Kwana biyun da na yi a asibitin na ji daɗin jikina sosai, na ɗan samu ƙarfi a jikina kuma na huta sosai. Ina fita na ga Muktar yana tahowa inda muke. Mummy ta yi tsaki, wannan yaron ko maye ne sai haka. Ya zo ya karɓi jaka hannuna. Bai kamata ki dinga ɗauka abu mai nauyi ba, na tabbata sun gaya miki haka. Na ce babu nauyi ai. Ya rataye jaka a kafaɗarsa ɗaya, sannan ya riƙe hannuna da ɗaya hannun. Na zame hannuna da sauri. Zan iya. Ya tsare ni da ido. Ban yadda ba, in kika faɗi kuma fa. Da ba dan ba dan ma da ɗauka ki zan in kai ki mota. Ni sauri na zagaye shi na koma side ɗin Momi, wanda na tabbatar ta ji abin da ya ce, sai dai bata ce komai ba. Muna zuwa na ga Mustapha yana taimakawa Daddy wajen shigo da mota. Na ƙarasa gurin, na bari sai da ya zauna sosai, sannan na gaishe shi ne masa sannu. Yana kallo na ya ce, "Ya jikin naki?" Na ce na warke, na ji sauƙi sosai. Ya gyaɗa kai. Da kyau. Shiga mu tafi. Muktar ya matso ya gaishe shi shi ma, sannan ya ce za mu tafi tare da Safiya a motata, tunda na ga kuna da yawa a nan ɗin. Na juya ina kallon yawan namu, Mustapha ne kuma shi zai driving, sai Momi, sai ni, sai twins. Amma kuma twins da mota suka zo. Ni sauri na ce, "It's okay, twins ma da mota suka zo ai. Ni da Momi ne kawai." Muktar ya tsaya yana kallo na bai ce komai ba. Daddy ya ce, "Ku je, za mu haɗa a gida." Har Muktar ya juya sai kuma ya kira sunansa ya juyo. Sai ya ce masa, "Ba ta da lafiya, kar ka kai ta wani guri. Gida za ka kai ta direct daga nan." Bai jira amsar Muktar ba ya ja ƙofa ya rufe. Mummy ta fara magana, sabon iya yi. Ai kuma shikenan mun shiga uku mu. Ban ji ƙarshen maganar tata ba saboda shiga da ta yi cikin motar ta rufe ƙofa. Amma na san har su je gida ba za ta yi shiru ba. Ni ajiye zuciya bayan sun ja motar, ina jin kaɗaici da fargaba har sai da suka fita daga cikin gidan. Sannan na ga tsayuwar motar yayi Muktar a gabana. Ya buɗe ƙofar mota ya ce, "Shigo." Na shiga na zauna, na rufe muka fara tafiya. Ban san me yasa ba, kawai sai na ji na takura. Ba wai ranar ne na fara shiga motar Muktar ba. Dan farkon zuwa na Abuja kafin Uncle Ahmad ya yadda a bani mota, Muktar shine ya zama kamar direba na, wanda yake kai ni yana ɗauko ni daga makaranta, zuwa shopping, zuwa duk wasu ƴan yawace yawace na. Duk inda zan je to zai ajiye duk abin da yake yi ya kai ni. Hey, na ji muryarsa ta katse min tunanina. Tunanin me yake yi ne haka? Na juyo na kalle shi sai ya min murmushi. Na sunkuyar da kaina ina jin kamar wanda take yin abin da ba daidai ba. Sai kuma tafiyar da muke yi yanzu tare da shi a mota, ta tuna min da abubuwa da dama game da Muhammad. Sannan a zuciyata sai na ji kamar ina cin amanar Muhammad ɗin ne. Na gyara zama na ban ce komai ba, sai ya ce, "Ga min tunanin me yake yi. Kawai ki gaya min tunanin me yake yi shikenan." Sai na samu kaina da murmushi. Da a ce ya san tunanin wanda nake yi. Ya ci gaba. "Ba na son wani shirin da ke koya kwanan nan. Fiye da na sani da yanzu ta cika min kunne da surutu." Na sake murmushi ina tuno waccan fiya, na girgiza kaina. Ta tafi, wannan fiyar ta tafi, yanzu wata ce sabuwa. Kuma ya zama dole ka saba da wannan sabuwar fiyar. Ya ce zuciya, eh, maybe kuma in yi iyakacin bakin ƙoƙarina wajen dawo da waccan fiyar. Na juyo ina kallon sa nace, "Anya kuwa? Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?" Ya ce, "Wanda ya mutu baya dawowa, Safiya. Amma ni a yanzu idan na darasin da rayuwa ta koya min shine babu abin da ba zai yiwu ba.
Babu wani abin da mutum zai iya cewa ba zai iya cin masa ba a rayuwa. Kawai dai ka dage kuma kai ta addu'a. Ban taɓa tunanin akwai ran da zan kira ki matata ba. Yau kuma gashi kin zama matata. Na juyar da kaina ina kallon motocin da suke wucewa. Ita kaddara a wasu lokutan abu ce mai rudani. Ba za ka taɓa gane yadda take aiki ba sai ta saukan maka tukunna. ‘Yan ƙananan shawarwari da zaɓin da muke yi a cikin rayuwa su ne suke haɗuwa su dunƙule su zama ƙaddara. Sannan addu'a kuma sai ta manne su wuri ɗaya. Ya gyaran murya ya juyo ina kallon sa, sai ya sake min murmushi. Na ga alama wannan tunanin ba za ki bari ba. Kuma ina son in yi magana da ke. Ina son in baki haƙuri game da wannan ranar. Na ga ranki ya ɓaci sosai, bai kuma kamata in yi abin da na yi ba. Amma ki matata ce ko? So babu laifi ai ko? Still ban bashi amsa ba, sai na ji ya tsayar da motar. Na juyo da sauri ina kallon sa sai ya ce, "Safiya, ya kamata ki ce wani abu. Ba zai yi in ta magana da kaina ba kamar rediyo. Na san ni na ce ina son ki, ni kuma ni ta naci akan haka. Amma ke kika amince da kanki kika ce zaki aure ni. Kin ga ba auren dole ba kenan. Ina saka ran tunda kika zaɓe ni, da akwai yiwuwar akwai ɗigon sona a cikin zuciyarki. Dole kuma sai kin bani dama sannan zan gina masarauta ta a zuciyarki." Na kalle shi cikin ido na ce, "Ba na jin daɗi ne, yaya Muktar. Zuciyata, jikina da tunanina gabaki ɗaya ba sa cikin hayyacinsa a yanzu. Na yanke guragun shawarwari da dama dalilin halin da na samu kaina a ciki, wanda wasunsu sun jaza min ba kaɗan ba. Please kar ka zama ɗaya daga cikin guragun shawarwari na. Ina so ka zame min karsashin da na rasa. Ina so ka taimaka min har na fice daga cikin wannan ƙurar da nake ciki. Yanzu ba lokaci ne da ya kamata mu tattauna soyayya ko aure ba. Lokacin zai zo nan gaba." Ya juyo sosai yana kallo na ya kama hannuna ya riƙe. Zan zama duk yanda kike so in kasance. In akwai wanda ya takura miki ki gaya min in yi miki maganin sa. Kawai ina so ki saka ni a cikin dukkan abin da yake faruwa a rayuwarki. Dan yin hakan amma sai kin yi min magana. Na ci gaba da kallon fuskarsa ina ƙoƙarin nazarce shi. Sai na samu kaina da rashin san abin da na gani a idansa. Na ga makamancin abin a lokuta da dama kuma bana son sa. Na zare hannuna daga cikin nasa tare da sake juya fuska ta gefe. Yayi ajiyar zuciya. To yanzu ta yake so in zama duk irin yadda kika misalta idan kina yin baya-baya da ni? Na jiyo ina kallon sa nace, "Me kake so ka sani? Wace magana kake so in yi maka?" Yayi shiru yana tunani sai kuma ya ce, "Komai, komai da ya dangance ki, musamman wanda zai ƙara danƙon alaƙa a tsakaninmu. Alal misali, ki min magana game da CS ɗin da aka yi miki, da yanda aka yi, ina bebin yake. Daga ke har Daddy babu wanda yake magana akan abin da ya faru a Berlin." Na ce CS an yi shi lafiya. An yi shi da wuri kafin lokacin da aka saka, saboda na fara rashin lafiya. Dan kuma yana nan lafiya ƙalau. Yana can a NICU ɗinsu saboda bakwaini ne. Ya saka mota a giya muka ci gaba da tafiya sai ya ce, "Namiji ne kenan?" Ban kalle shi ba na ce, "Eh." Ya ci gaba da tafiya. "Wani suna kika niyyar saka masa?" Na ce ban sani ba. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Za mu iya renansa tare." Na girgiza kaina, wannan ba shawara ba ce. Saboda hakan zai bayyana shi ga duniya. Mutane sun san sanda aka yi mana aure kuma sun san ba mu haife shi ba. Ya ci gaba da tuƙi. Ya magana barin Najeriya da kika taɓa yi min? Ina ganin hakan idea ce mai kyau. Za mu iya barin ƙasar mu ɗauke shi mu je mu zauna a wani wajen. Na juya ina kallon shi ban ce komai ba sai ya ci gaba. Ta wannan hanyar zaki fi saurin warkewa. In kika yi nesa da dukkanin abin da yake damun ki, kika yi nesa da waɗancan mayaudaran guda biyu. Na rufe ido na ina jin kaina yana fara yi min ciwo. Ya ci gaba. Akwai wani labari a kansu? Da akwai abin da Safina ta gaya miki ne ranar nan? Na buɗe ido na, please yaya Muktar, ka daina yi min maganar su. Ba na son na yi maganar su dan Allah. Kawai ka kai ni gida. Daga nan sai ya shiru ɗin kuwa. Ya ci gaba da tuƙa ni ba tare da ya ƙara cewa komai ba har muka je gida. Na san cewa su Daddy already sun je gida lokacin, saboda tsayawar da muka yi a hanya, ga kuma dama Mustapha shegen gudu ne da shi a mota. Muna zuwa mai gadi ya buɗe mana gate muka shiga. Ido na yana rufe ina sauraron yadda kaina yake sarawa. Sai na ji Muktar ya ce, "Wow!" Yanayin yadda ya magana ya saka na buɗe ido na da sauri na kalle shi, sannan na kalli inda yake kallo. A lokacin na gansa, Muhammad ne a tsaye a compound ɗin gidanmu, a jingine da jikin sabuwar Lexus ɗinsa, hannayensa cikin aljihunsa. Idanuwansa akan motata da take ajiye a gefe. Na ji numfashi na ya tsaya a wuyana. Muhammad a cikin gidanmu? Abinda na daɗe ina fata ina hasashen gani shekaru da dama, amma yanzu gashi a gabana, amma a cikin wani yanayi da ba zan iya fassarawa ba. Muktar ya taka birki yana kallo na ya ce, "Ko mu koma ne?" Ban ba shi amsa ba. Muhammad ya juyo ya sauke idanunsa a kanmu. Na lura da yadda ya gyara tsayuwarsa ya miƙe straight. Ya mai da dubansa ga Muktar sannan ya ƙara dawo da su gare ni. Muktar ya ƙarasa shiga cikin motar, muka wuce ta gaban gidado, sannan ya fakin ya juyo yana kallo na, yayin da ni kuma na rufe nawa idana. "Kina so mu koma ne?" Ya sake tambaya ta. Na raɗo ƙarfin gwiwa ta guri ɗaya na ce, Saboda me? In mun koma hakan zai dawo min da rayuwata baya ne? Hakan zai dawo min da duk abubuwan da na rasa? Bai amsa min ba sai kuma ya tambaya. Me yake yi a gidan nan? Me ya zo yi? Na buɗe ido na ce, ya zo ba wa matarsa haƙuri kuma ya ɗauke ta su tafi. Na faɗi maganar da bakina amma zafinta yana tafasa zuciyata. Mun jima zaune a cikin mota babu wanda ya sake yin magana. Bana ganin Muhammad daga inda nake, amma zuciyata tana gaya min cewa mota yake kallo har yanzu. Ni kuma ga ni zaune cikin mota tare da mijina. Na ɗaga hannuna na kama handle ɗin ƙofar sai na ji ta a rufe. Na juya na kalli Muktar sai ce min kar ki kuskura. Kar ki manta ni ma ina da zuciya a ƙirjina. Ba za ki ƙara ganin sa ko ki magana da shi ba. Ya faɗi kalmomin daki-daki cikin dakewa. Na tsaya ina kallon sa na ga babu alamun wasa a cikin fuskarsa. Na juya da sauri ko zan sake ganin sa, sai Muktar ya saka mota a giya ya bincike ta a reverse a guje, ya sake fitar da mu daga gidan. A yayin da muke fita daga gidan, na ga Muhammad ya taso daga inda yake a tsaye, kamar zai biyo bayan mu, amma sai bai yi hakan ba. A ɓangaren sa, ran da ya bar gurin dinner a gidan yayan Aminu ya kwana. Tunda suka je gidan wayarsa ta fara ƙara, don haka ya kashe ta, don akwai waɗanda za su kira shi kuma ba zai iya ƙin ɗauka ba. Shi ya san yadda yake ji a zuciyarsa a lokacin. Ya tabbatar da magana Al'amin cewa rashin zamansa a gurin ya fi zamansa alkhairi, don ba ƙaramar ƙura zai tayar ba idan ya shiga. Ya zargi kowa game da abin da ya faru, har ya Amin. Don hanta shi aka yi tararrashinsa cewa yaudarar kansa yake yi sanda yake tunanin cewa Safina tana da alaƙa da Safiya. Sai da Al'amin ya bashi haƙuri sannan ya daina zargin sa, ya kuma yana zargin wanda yake ganin gabaki ɗaya laifin nata ne, Safina. Ya kira ta maƙaryaciya mai yaudariya fiye da adadi a cikin dare ɗaya. Ya samu wasu daga cikin amsoshinsa, duk da dai cewa mafi yawancin amsoshin nasa shi ya karkare kayansa, amma amsoshin kuma sun ƙara buɗo ƙofar wasu tambayoyin ne. Idan har da gaske Safina step sister ɗin Safiya ce, to waye Alhaji Adam Muhammad? Baban Safiya ko mijinta? Idan babanta ne da gaske, to waye mijin nata? Kuma da gaske tana da auren ko ba ta da shi? Ina cikin jikinta yake? Abu mafi muhimmanci a cikin tambayoyin shine, me ya faru da ya mayar da ita yadda take a yanzu? Alamin ya ga wani ɓangaren na gida da bai taɓa gani ba a wannan daren, domin ya bayyana dukkan ɓacin ransa ne akan Alamin ɗin. Tun yana ƙoƙarin taya shi gano yadda wasu amsoshin suke, har ya koma ya tagumi ya zuba masa ido. Shi ya san soyayya, don haka zai iya kwatanta abin da gida yake ji a ransa. Daga baya masu kiran wayar gida da suka koma kiranta Al'amin. Daga dukkan alama sun fahimci shi ma baya gurin. A dole ya ɗauka bayan inda inda da rashin sanin abin da zai ce musu. Sai ya ga musu cewa ai shine ya bige gida da mota kuma ya tafi da shi asibiti. Daga shi har wanda ya gaya sun san cewa ƙarya yake yi. Wannan ya saka suka ci gaba da tambayarsa gaskiya. A ƙarshe dai maman gida da ta karɓa, ta tambaye shi a wani gidan suke. Ya gaya mata suna gidansa, sai kawai ta kashe wayar. Ta san gida da ba san auren yake yi ba, amma ta zata ya karɓa tunda har ya bari aka ɗaura. Bata taɓa tsammanin zai ƙara janyewa ana tsaka da biki ba. Ranta ya ɓaci akan hakan, musamman da Mummy ta ƙoƙarin tayar da hayaniya a gurin tare da ɗauke yarta. Amma ta haƙura ba ta komai ba har aka gama taron aka sallama baƙi. Amma ta yi alƙawarin ɓata wa gida da ransa idan suka koma gida. Sai dai bayan an tashi daga taron ma bai koma gidan ba, amma ya ci gaba da cewa Al'amin ya kira ya jin in an kai amarya. Daga baya dai da suka yi bincike suka gano abin da ya faru. Amarya dai ba a kai ta ba. Mummy ta mayar da ita gida kuma ta ce sai ya je ya ba da haƙuri sannan za a bashi amarya. Yi murmushi yana girgida kansa ya ce za ta riɓe a gidan kuwa. Amma yana son ta zo, yana so su kasance daga shi sai ita, saboda daga bakinta ne zai samu dukkanin amsoshin tambayoyinsa. A yanzu ita ce mahaɗinsa da Safiya. Mahaɗin da ya jima yana ƙoƙarin samu, sai dai zuwa yanzu yana mata kallon maƙaryaciya ne. Don haka dole zai bi a hankali wajen ganin ya samu gaskiyar magana daga bakinta. Washe gari ya je gida a shirye tsafta faɗan da yake jiransa. Aiko ya samu faɗan daidai gwargwado, don mama ba ta yi masa da sauƙi ba. Shi ya san babban abin da zai ƙara tunzuro mama a lokacin shine idan ya faɗa mata cewa Safiya ya gani a gurin dinner. Cewa Safiya ‘yar uwar Safina ce. Ya san idan ya faɗa haka mama sai ta tsine wa dukkanin dangin Safiya. Baya jin akwai abin da mama ta tsana a yanzu sama da sunan Safiya, ba ma ita kanta ba. Sai da ya gama karɓar faɗansa, ya samu aunties ɗinsa suka ba da haƙuri. Sannan mama ta yi masa bayanin dalilin da ita take ganin ya saka shi ya bar gurin dinner ɗin. Cewar zuciyarsa ce tana gurin wata shegiyar yarinya da ta shanye ruhinsa. Ta saka baya son amaryar tasa. Ya ji daɗi da aunties ɗin nasa suka tausaya wa lamarinsa. Wasu daga cikinsa har suka yi musun cewa hukuncin da aka yanke na yi masa aure ba daidai ba ne ba. Sannan suka ce za su je su bayar da haƙuri a madadinsa. Ya zata za su tawo masa da Safina yadda zai samu amsoshin da yake buƙata a ranar. Sai dai haka suka dawo hannu rabbana. Amma tare da alƙawarin cewa maman Safina za ta kira da kanta ko kuma ta kawo ‘yarta ta da kanta. Sai dai har aka kwana biyu bata kira ɗin ba kuma bata kawo ta ɗin ba. Shi kuma ba zai iya ci gaba da jira ba. Tun a kwana na farko ya je gidan Hajiya, tunda can ne inda ya sani, sai dai bai bari mutanen gidan sun san ya zo ba. Ya tambayi ma'aikatan gidan inda Safina take. Suka ba shi adres na gidan da aka ce a nan ne Safina take a wannan lokacin. Gidan marakanta ne mijin mahaifiyarta.
A gurinsa da girma ai, don haka can ne gidansu. Mai gadin da mai surutu ya gaya masa, ya rubuta adres ɗin a Google Map ɗinsa, sannan ya sake tambaya. Shi ne Alhaji Adam? Ya shiru yana jin zuciyarsa tana bugawa, yana jiran jin amsarsa. Mai gadin ya ce, "Eh, shi ne Alhaji Adamu ba? Mutumin kirki ne sosai ai." Ya rufe ido yana jin wani abu yana sauka a cikin zuciyarsa. Kenan Safiya ba ta yi ƙarya ba kenan game da mahaifinta. Kallon da yake mata na manyan kuɗi ba haka ba ne, babanta ne daɗi ba mijinta ba. Amma ta aka saka sunanta a matsayin matarsa? Ya tunanin ƙara yin wata dabarar ko zai ƙara samun wata amsar, amma kuma baya son tsohon mai gadin ya zarge shi da wani abu. Okay, na gane Alhaji Adamu, shine baban Safiya ko? Cikin jin daɗinsa sai mai gadin ya gyaɗa kansa, "Eh, shine yarinyar kirki. Ai ba ta da lafiya ma, yanzu Hajiya ta tafi duba ta." Gida da ya buɗe ido yana jin zuciyarsa tana bugawa. Me ya same ta? Mai gadin ya ɗaga kafaɗa. "Ban sani ba, ba ta dai da lafiya. Hajiya na ji tana faɗa." Gida da ya saka motarsa a rabas da sauri, sai kuma ya dakata ya ɗauko kuɗi a aljihunsa ya miƙa wa mai gadin. Sannan ya bar ƙofar gidan a guje, ya doshi kwatancen da aka bashi. Shi kansa bai san in ya je gidan me zai yi ba. Zai ce ya zo bawa Safina haƙuri ne kamar yadda mahaifiyarta ta nema, ko kuma zai yi pretending ne kamar ya zo duba Safiya. Amma kuma hakan zai yi wani iri duba da halin da ake ciki. Har ya je gidan bai yanke shawara abin da zai yi ba. Sai dai tun daga bakin gate mai gadi ya hana shi shiga, ya kuma gaya masa cewa masu gidan ba sa nan. Alhaji ba lafiya, duk suna asibiti ga baki ɗaya. Ya shiru yana tunani. Safiya aka ce masa ba ta da lafiya ba daɗi ba. Ko dai ba gidan ya zo ba? Ya sake tambaya, Safiya ma ba ta nan? Cikin basarwa mai gadin ya ce, "Eh, ba ta nan," ya rufo ƙofa. Muhammad ya tsaya na kallon gate ɗin da sakakken baki. Kai ina, wannan mai gadin bai isa ya hana shi shiga gidan ba. Ya buɗe ƙofar motarsa ya fito, ya yi knocking gate ɗin. Mai gadin ya sake buɗewa ya tsaya yana kallon sa, irin kallon tuhuman nan. Muhammad ya ce, "Sunana Muhammad, ni ne mijin Safina ta gidan nan, na san baka san ni ba." Sai ga mai gadin yayi murmushi, "Ango ne ai ashe. To ni ai ban san ka ba, bismillah, bari a buɗe maka ƙofa. Ai farko Safiya kace shi ya saka ka gana ki kula ka, saboda doka ce daga Alhaji. Kan mu bar wani wanda ba mu sani bai zo gurin Fiya." Muhammad ya kirkiri murmushi, a zuciyarsa yana ƙara wata tambayar me yasa a cikin jerin tambayoyin da yake da su. Amma a fili sai ya ce, "Na ji an ce ba ta da lafiya ne Safiya, shi ya saka ka ji na tambaye ka ita." Mai gadi ya ce, "Eh, ba ta da lafiya, ita ma duk suna asibiti. Sajiyar ma duk suna tare da su a can. Hajiya Safina ce dai ban tabbatar ko tana ciki ko kuma tana asibitin ba. Ko a dubo maka ita?" Muhammad ya girgiza kai, "No, zan kira ta a waya." Shikenan, nagode, ya juya ya koma cikin mota. A ransa yana jin kamar ya koma ya tambaye sa wani asibitin ne, amma kuma bai san me zai yi a asibitin ba in ya je. Ya zo na ya kwantar da kansa akan headrest na jikin motar, yana bita amsoshin da ya samu da kuma sababbin tambayoyin da amsoshin suka kirkira. Zuciyarsa tana kwaɗaita masa bata da aure, ƙarya ta yi maka. Amma me yasa za ta yi maka ƙarya? Idan kuma da gaske ƙarya ta yi masa, to da gaske ba ta son sa ne, tana son ta rabu da shi. Idan kuma hakan gaskiya ne, to bai ga amfanin abin da yake yi ba. Gidan Al'amin ya koma don har yanzu mama da baba ba su huce da shi ba. A can ya sake kwana, sannan washe gari yanke shawarar komawa neman labarin Safiya. Ya fake ya je neman Safina. Ranar yana zuwa mai gadi ya gane shi, ya buɗe masa gate ya shiga. Muhammad ya yi parking yana kallon tangame man gidan da yake gabansa, gidan su Safiya. Gidan da ya roƙi Safiya ta kawo shi so ba adadi, tana kawo masa uzurarruka. Amma kamar ba kowa a cikin gidan, kamar ba a zama a cikinsa sosai. Mai gadi ya zo har inda yake ya gaishe shi, ya kuma gaya masa cewa Safina tana ciki, don ya ga shigar ta ɗazu. Sannan kuma ya ƙara da cewa in asibiti ma an sallamo su sun dawo. Yanzu aka shiga da Alhaji ciki. Ya haɗiye abin da ya tsaya masa a zuciya ya ce, "Har Safiya?" Mai gadi ya ce, "A'a, ban ga shiga Fiya ba. Maybe ba a sallamo ta ba ita." Sai kuma ya wuce ciki yana cewa, "Bari an sanar musu cewa ka zo." An jima kaɗan ya dawo zai bashi amsa, sai kuma ya jiyo horn a gate. Don haka ya wuce da sauri bakin gate ɗin. A lokacin ne Muhammad ya ga motar Safiya, ya tsaya yana kallanta. Kenan da gaske ne? Duk waɗannan abubuwan da yake ganin su kamar a mafarki da gaske ne ashe? Da gaske gidan Safiya ya shigo, yau yake tsaye a cikinsa amma a matsayin mijin Safina? Sai kuma ya ji wannan yanayin da yake tabbatar masa da ta shigo wurin. Ya juya suka haɗa ido. Ita ɗin ce a zaune a mota da cousin ɗinta Muktar a gefenta. Wannan Muktar ɗin da baya ƙauna. Suka wuce suka yi parking a bayan tasa motar. Ya tsaya yana kallon mota yana jiran ya ga abin da zai faru. Tambayoyi da dama suna yawo a cikin zuciyarsa. Me yasa suke tare? Me suke a motar da ba za su fito ba? Gaba ɗaya sai ya shiga cikin damuwa. Wani irin kishi ya je yana ƙona zuciyarsa. Ji yake kamar ya je ya finciko Muktar daga cikin motar ya ta dukansa ba dan ya yi masa komai ba. Ya fara tafiya zuwa gurin mota kenan, sai Muktar ɗin ya ribas da mota a guje, ya fita daga gidan kamar yadda ya shigo. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 20.
Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.